Jama'a, salamu alaikum. A cikin wannan bidiyon za ku ji wata gaskiya akan rasuwar shahararren mawaƙin nan Muhsin. Muhsin mawaƙi ne dai, mawaƙin dakarun sojojin ƙasar Nijar, wanda kuma ƙasar Nijar suna alfahari da shi. A ranar shekaran jiya ne Muhsin ya rasu, a yau aka yi sadakar uku. Bayan wannan sadakar ce wasu cece-kuce ke tasowa daga wasu wurare daban-daban daga cikin ƙasarmu, inda wasu ke cewa ai sojojin ƙasar Nijar ba su kula da Mustin Mama ba, an bar shi da ciwon ƙafa, har wasu na ganin cewa wannan ciwon ƙafa ne ya zama ajalin shi. To a cikin wannan bidiyon za ku ji wata firar da aka yi da ɗaya daga cikin wani shaƙiƙi ne ga Muhsin, ko mu ce muku a studiyon shi ne Muhsin yake gudanar da waƙoƙin shi, wanda aka fi sani da DJ Mustin Mama. Mustin Mama ɗaya ne daga na kusa da Muhsin, don haka sai ku gyara zama domin ku ji yadda ya faɗi irin alkhairan da wannan gwamnatin suka ma Muhsin yayin kuma rasuwar shi, irin gudunmuwar da suka bada. Duk a cikin wannan firar za ku ji irin gudunmuwar da gwamnatin ƙasar nan ta bada akan abubuwan da aka ma Muhsin tun lokacin rashin lafiyar shi har ya kai ga lokacin da Allah ya karɓi ranshi. Amma kafin nan, kar da ku manta ku mana sharing ɗin wannan bidiyon domin ya shiga ko'ina akan masu son ganin laifin wannan gwamnati. Ga dai cikakken hirar da aka yi da shi a ranar jiya. A sha saurare lafiya. Kada ku manta ku yi liking ɗin wannan bidiyon kuma ku yi partagen shi domin ya shiga ko'ina. Idan kuma ka san wani ma, za ka iya tura mashi wannan bidiyon domin ya saurari halin da ake ciki a yanzu haka. A sha saurare lafiya.
Ma ni ina kwana ƙarhe bon mun taso studio 17, an ɗauki Musa an kai shi gida, ni kuma na wuce gida, dan Musa yana basura, gidanmu yana Kwartagi, ni kuma na wuce gida. Sai ni ƙara kiran shi 22 21, dan ko da na bar shi na wuri yana ciwon haure. Aikin da muke guda biyu, waƙoƙi guda biyu, ya gama guda guda, ya kai minti 3 cikin ta zai fara sa suna, ya ce wallahi bai iya, hauren shi ke ciwo, bai iya ɗaga murya ya waƙa. Na ce to shikenan, ka wuce zuwa gida kawai, gobe ko mina na insha Allah mai. Da ya je ci hauren shi bai bar ciwo ba. Na kira Abdulaziz wanda muke tare da shi, duk wanda ya samu irin wannan sani na kusa ya san Abdulaziz, kusan shine yake ɗaukan Musa haka in za mu je wasu wurare. Ya kira Abdulaziz ya ce shi zo shi so mishi magunguna. Aka je da shi hospital, aka rubuto mai ordonnance, aka kira ni aka ce ga ordonnance da komi da komi, aka kai mai magani ya sha. Na kira shi 21, na ce mishi ya jiki? Na kira shi 21 bai ɗauka ba, matar shi ta ɗauka. Na ce mata Musa na kusa? Ta ce yana kwana. Na ce okay, dama na kira in ji jikin shi. Ta ce a tun da sha magani, haurin da wurin ya dan ware mishi kumburi ma ya sauka, kuma har ya koma kwana yanzu haka. Na ce mata to in ya tashi, ta ce ya kira ni saboda in tambaye shi in yana da damar da za mu ci gaba da aikin gobe ko bai da dama. Ta ce babu damuwa insha Allah. Na kashe waya. Ƙarfe 2 na dare tashi sai tura mini message. SK ban ma kai ban nuna message kin. Message ya tura mini kamar na neman gawara da sauransu abubuwa makamancin haka. Ya san zaman da an kai ba a rasa kurarra, da Allah a yahi mishi da wani abu. Da na tashi da sahi da asuba na je masallaci, na da na karanta message kin, ban maida mai ba, sai ne tsuki, saboda duk lokacin da mun ka dan samu guntun matsala, dan abin ne tunani ko dan bai aikin ne ba yake tunanin raina ya ɓaci, saboda mu yadda muke tare da shi, duk lokacin da wani abu ya faru ya ga na dan canza huska ko wani abu, wallahi kaga a shekaru dai mu sun kowa ba yana bani shekara 5, amma billahi azim ka tambaye su oga ya da muka zo inda suke can Abijan wurin wasa, ka tambaye su ka ji in ma sun an kai inda ma in za su yi magana da shi cewa su suka nono, ku je ku samu Musti ku yi magana da shi, shi bai da abin da zai, duk abin da Musti ya ce haka haka ne. To yanda yake bani girma ko wallahi ko ni na aihe shi iyakacin girman kenan. To in ya gare na ya ɓaci, to irin wayannan mai sace na mini su wani kai haƙuri, wallahi ban da lahiya. To wata ran yana ƙaryar rashin lahiya irin wannan, dan in ya gaji da waƙoƙi haka, saboda mutum ne mai dole yana akwai lokacin da zai gajiya, sai in ce mishi kai dai dan baka son ya aiki ne. Ya gaji da waƙoƙi sai ya ce mini ciki ne ka ciwo, in ce mai kai tashi ku ta gida, dama ka gaji. Muna irin wayannan abubuwa. To sai tunanin da ya ce mai aure ne ka ciwo, na zata cewa ne kawai yake, bai san na yadda ba, tunda na ga wurin ya dan fara mishi kumburi haka. Shi ya dalilin da turo min wannan message cikin neman gawara. Na karanta shi da asuba sai na ƙyale, ban ce komai ba. Bayan na koma na kwanta wuraren ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7, kawai kira nake gani ga wayata, wallahi kira 47. Kuma wayata deja ba ta cikin ban ba cikin silence take koyo shi, saboda yawan kira da ake yi. Kusan numéro na shine numéro da duk ke da wayanda suke son aiki da sauransu. Ni ga kira kala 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 kala, wallahi daga fale matar shi kira bakwai ta yi min. Akwai wani makwabcin shi da ke suke kusan gida guda da shi haka, da matar shi ga ya ba same ni ba, sai ta kira shi ya zo, shi ma da wayar shi ya mini kira bakwai. Aka kira gidan su Muhsin aka faɗa musu, shi ma gidansu daga can Kwanni sun kai mini kira kusan tara, duk ban ɗauka ba.
Sannan daga fale kira 11 an kai ne. A ji menene ne ke faruwa, saboda ganin suke gare mu ne za su je. Haka ne zai na tashi da ganin kiran na gani, sai na fara kiran abokinmu da Abdulaziz da na san yana ɗaukar shi. Na ce mishi, ya ne, me ke faruwa? Na ga wanga kira haka sai ka ce wanda ya wani kisan kai. To abin da na yi tunani takan yi kila bai ɗanmu ne ake yi mu zo wani wuri wurin taro ko wani abu makamancin haka. Sai ce mini Allah ya ma Musin cika, dan shi ba gobiri ne, dan maraɗi ne, san fursan magana shi kai tuduruwa haka. Kai Musa Allah ya mai cika ne ce kai da Allah mahaukacin banza da sai na kashe waya, sai na ƙara kiran lambar Musa, sai ya ɗauki kuma waya. Deja kenan a fara tana hannun shi. Cike wallahi da gaske nake gane gidan shi, ana ta kiran ka tun ɗazu baka ɗauka bane, an ka kira ni an ka faɗa ni mun ka zo. Ni ce mai kai da daddare fa ƙarfe 2 na dare ya min message. Ya ce mini to shi kuma ya kira shi ƙarfe 6 da asuba, kuma ya mai irin maganganun da ya min. Na tashi na kamo hanya zan je ba sura gidan shi. Musa Yaro ya kira ni. Musa Yaro dai suka ce to in ce shi dan ɓoye motar nan, ba son su ga mota. Na kira shi waya gaban su, na saya ɓoye mota. Ban hito da karti ba wallahi, kowa aka yi baka shiga fali ko soji ne kai sai ka ba da kartin ka. Amma akan sauri ban hito da karti ba, ina zuwa wanda ke bakin post na ce musu an kira ne daga cikin gida kuma ban hito da karti ba, sun sani to babu damuwa, amma in ka hito ka biyo inda muke mu gane ka sannan ka wuce. Na ce musu ba matsala, na shiga na je kumandan kin da ke ma Muhsin fansiman kawar shi da ya ji mu wallahi cikin fale yake aiki, likitan fale ne, likitan su. Amma saboda ana mai treatment kin kawai shi da ya karya gare ta, wallahi ko fansima cikin fale ake mishi ita. Akwai halaccin da ya wuce wannan? Aka ba mu ambulance muka zo nan muka ɗauke shi muka wuce da shi hospital. Duk abin da an kai tare da sojan fale an kai cikin mintuttuka, abin da za a yi awoyi ana yi, babu abin da mun ka bata lokaci wurin shi. Ba wai a turo ni kaɗai ba, tare da soja, kuma sojan ma kumandan na cikin fale doctor shi ya shige gaba komai an kai. Ni na zata bakin shi ne haka zamu yi non abin da zamu yi, muna kai morgue makabarta, wallahi sai na ga motoci na sojojin fale wayanda ke rakiyar shugaban ƙasa, mota shidda duk da tenue, kuma tenue na falen, kuma wayanda ke rakiya irin kwamba ce da ganin su irin an dai yi su ne musamman dan rakiya da su abubuwa, kuma motocin duk sabbin koker koker. Hiliskin ma na riƙe da Allah Musa an kawar sa cikin ta, sabuwa ce dal. Suka zo da ita nan wurin makabarta, aka ga mai wanka, an kai mai komi da komi, an kasa shi ciki, mun ka kama hanya ko Konni. Duk da karti ta ban hito da shi ba, saboda duk abin da nake ɗauka za a bar shi ne daga baya sai an yi wasu shirye-shirye, an yi takardu, an yi wasu abubuwa makamancin haka. Ashe sun yi magana, ita matar da ke tsakaninmu da matan Cani sun yi magana da nan gidan su Musa, an tambaye su hannan mai gida Cani ya ce a tambaye shi hannan suke son ai jana'izar shi ko kuma suna son a kawo mushi Konni, saboda duk yadda suke so haka za a yi. Suka ce a kawo mushi nan Konni cikin yan uwa, saboda akwai daɗin mamaci ya mutu ya zama da cewa yana kusa ga iyalin shi, kabarin shi na kusa gare su, su gani da sauransu. Aka ce mini Konni za mu wuce. Na ce Konni za mu wuce yanzu? An ka ce wallahi chargeur na waya ta babu ga hannuna. Haka na kama hanya na zo, kira bisa kira, portable kita da tana iya tun daga sahi har sahi da sharjin ta, wallahi bata kai ko midi ba sharjin ya doki. Na san da yawa sun ta kira na ba su samu da, tunda wasu duk ba da za su yi ba sai sun ji daga gare mu. Haka an ka zo mu a tsakiya mota shidda wayanda wallahi wannan kwambar da an kai, na rantsi da Allah ko dan wani ko wani minister ya mutu, wallahi sai dai ka ga sojoji daban, ba wai sojojin fali ba. Baka da matsayin da za a baka sojojin fali su marakiya in dai ba shugaban kasa yake ba.
Musti, tambaya anan shine gawan shi par avion aka je da ita? Just ni wannan tambaya ta ce, koko da mota kun ka bi zuwa Konni?
Ambulance, cikin ambulance mun ka je da shi zuwa.
Okay.
Cikin mota sun ka zo da ita da rakiyar motoci guda shidda na sojoji, uku ɗayan biyu masu manyan bindigogi, guda gaba guda baya, sauran kuma koker-koker wayanda za su yi rakiya da sojoji cikinsu. Soja 52 muka shigo da su garin Konni.
Allahu akbar.
To akwai gatan da ya wuce wanga? Cani baban shi ne halal. Ƙahon shi da ake magana an bar shi da karya. Eh, lokacin da mun ka fara zuwa fale, mun yi wata wasa kwamfani fara wata mutum da hajiya wadda ka san dole suna da yara, ma'ana da 'yan ɗakin su haka na kusa gare su. Ta ce mini wallahi hajiya tana Musin na saman fulo. Ta ce mini zo ne zo, ta ce mini wallahi matar Cani tana mugun son waƙoƙin Musin, amma in bari in gani. Na ce mata to amma ta bari mu ƙara wasa, don in ka ganta za ka ɗauka ba ma za ta iya ba. Ta ce mini in an ƙara wasa yanzu, mun ƙara wasa, ni jawo musu, ni ce zo ana magana. Ya zo muka je inda take nan cikin fara, muka ja gehe, sai ta kira hajiya direct. Direct ta kira hajiya ba wallahi har mun ka bar wurin nan ba mu ɗauka da gaske hajiya bace ba. Kai ɗana ba na daɗe ina neman ku.
In kun gama wasa kun ka huta kuka je gida, ku zo, ina neman ku da Allah. Wasa wasa haka mun ka gama wasa, mun ka ba ita matar lambar mu. Muka zo ta kira mu ta ce a zo mu zo lokaci kaza. Muka ɗauka muka kama hanya muka je da shi. Ko da muke zuwa duk an haɗa ma sojoji bisa, kuma ba ma sai an haɗi ba, Muhsin babu wani soji nan Nijar da zai zo ga hanya soji ce ma Muhsin ina zaka. Babu wata biro wadda wani soji su hukumu Muhsin ya zo su dakatar da shi. Muka shiga cikin fale, da shigan mu an ka gaisa, ba biro mun ka zo ba mu, madam ta kira mu sai cikin salon muka zauna.
Musti, a taƙaice abin da ya sa na ɗauko Abdurrahman ga ɗan Alhaji. Abdurrahman da ɗan Alhaji, ku ne ƴan Libya mu. Musti yana kira na ce ƴan Libya sun buɗe live suna yin maganganun da ba su dace. Kun ji shi dai cikin kalaman shi babu zafi, bai da zafi. Abin da ya sa na buɗe.